Sarkin Kano Muhammadu Rumfa a ƙarni na 463 zuwa 499 na miladiya. Shehu Almagili, wani malami, ya zo daga gabas da jama'arsa. An ce shi Shehu Almagili Annabi ya zo masa cikin barci ya ce masa, tashi ka tafi yamma ka ƙarfafa musulunci. Da ya yi shirin tafiya sai ya ɗebi ƙasar Madina, ya ɗebi ƙasar Madina a samfo ya zo da ita. Duk ƙasar da ya je sai ya ɗebi ƙasar garin ya gwada da ta Madina wacce ya taho da ita ya gani ko za ta yi daidai, sai ya ci gaba da tafiya idan ya ga ba ta yi daidai ba. An ce ya tafi garuruwa da yawa kamar su Songhai, Mali, Katsina, Borno, Walata da sauransu. Yana haka har ya iso birnin Kano, ya sauka a Fanisau, sai ya ɗebi ƙasar Kano ya gwada ta da wacce ya taho da ita daga Madina, ya ga ta yi daidai, sai ya ce ashe nan ne inda Annabi ya ce masa ya zo. Ya aike wa Sarkin Kano, inda Sarkin Kano ya fita gare shi ya shigo da shi birnin Kano tare da jama'arsa. Ya zo da littattafai masu yawa, ya kuma umarci Sarkin Kano ya gina masallacin Juma'a, ya sare itatuwa, ya gina hasumaya. Shi Shehu Almagili ya yi wata risala ta sa'anin sarauta a musulunce, wadda a cikinta ne ya bayyana irin abubuwan da suka kamaci sarki ya yi. Ita ce Sarki Rumfa ya naƙalta ya zama al'ada wurin sarakunan Kano. Irin al'adunsu ne kamar zaman harɗe a kan gadon mulki a lokacin da ake shari'a da rashin motsi ko kaɗan. Wannan alheri da Kano ta samu na zuwan malamai su zauna a cikinta ya faru ne a sakamakon rauni da daulolin Mali, Songhai da Borno suka yi tun daga zuwan malaman Wangarawa har ɓullowar jihadin Fulani. Gama su waɗannan dauloli guda uku da na ambata su aka fi sani da girmama malamai da ba su sadaka da kyauta. Su ne suka ba wa malamai alƙalanci, limanci da aikin ba da shawara a kan mulki da yaƙi. Hasali ma dai shi Shehu Magili babban malamin Sarkin Songhai ne Muhammadu Askiya, kuma da ya zo nan Kano aikin da ya yi wa Sarkin Kano Rumfa. Mai sauraro, ka biyo mu a shiri na gaba domin jin wani daga cikin tarihin abubuwan da suka faru a ƙasar Hausa. Daga nan nake cewa ma'assalam.